Yanzu ka ga fa lalacewar musulmi ya kai ga akwai mutumin da ya taba zuwa Saudiya, ɗan Najeriya nan, yana da dukiya kuma babba ne a hukumance. Sai aka zo ana ya tarar da ɗalibai haka, an zo ana tilawan Ƙur'ani, ɗaliban jami'a musulunci na Madina da sauransu, ana ɗan zazzauna ana karanta Ƙur'ani. Da aka zo da ya shigo sai aka ce mai, "Ya Excellency wane, bismillah, Ƙur'ani ne ake ɗan karanta kwani da abin da ya saukan maka." Suna tilawan su ne, karatun su. Sai aka yi to shi ma ya ce a bashi Ƙur'ani. Kaga littafin da haka nake karantawa ko? Da aka bashi Ƙur'anin sai ya riƙe shi upside down, sama a ƙasa, sama a ƙasa. Kuma abin mamaki yana ta motsa baki. Babba ne da hankali, ba abin dariya ba ne, wallahi ba abin dariya ba ne. Shi ne sai aka ce da shi, "Ranka ya daɗe, afuwan, abin kaman ƙur'anin kila ko gurin ɗauka ɗin ba ka ɗan ɗauko shi daidai ba." Sai ce, "I'm very sorry, ka san na ɗan kwana biyu ne ban duba Arabic ɗin ba." Ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya. Wallahi wannan wa'azi ne a gare mu, wa'azi ne babba babba babba. Wannan ba fa musulunta mutum ba, a musulunci aka haife shi. Da Allah ka yi mana tsari. Shi yasa dole a yi ta karatu ja jama'a,